Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanan labaran. Ana ci gaba da samun karuwar tashe-tashen hankula a gabar yammacin kogin Jordan bayan da wasu Falastinawa suka kai harin ramuwar gayya da halaka 'yan Isra'ila guda huɗu. An fara taron tuntuɓa na sasanta Siriya da kuma ƙasar Turkiyya. A fagen wasanni kuwa, za a ji jerin ƙasashe 15 da suka ciri tikitan zuwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na baɗi idan Allah ya kai. To yanzu ga labaran dalla-dalla. An kashe wasu 'yan Isra'ila guda huɗu a wani harin bindiga na ɗaukan fansa da Falastinawa suka kai a kusa da wani ƙauye da ke yamma da gabar kogin Jordan da ke ƙarƙashin mamayar Isra'ila, wanda ya ƙara fito da zaman ɗarɗar a yankin sakamakon matakan tsokana da Isra'ila ke ɗauka. Lamarin da ya zo ne bayan ƙaruwar tashe-tashen hankula a gabar yammacin kogin Jordan cikin 'yan kwanakin nan. Mai magana da yawun ƙungiyar Hamas ya ce harin wani martani ne ga farmakin da sojojin Isra'ila suka kai a Jenin ranar Litinin da ta gabata, inda Falastinawa shida suka rasa rayukansu. A nasa ɓangare kuwa, mai magana da yawun rundunar tsaron Isra'ila, Rear Admiral Daniel, ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa 'yan bindigan sun buɗe wuta a wani gidan cin abinci na Hummus da ke gefen hanya, inda suka kashe fararen hula uku, sannan suka harbe wani farar hula a gaban wani gidan shan mai. Ƙasashen Iran, Rasha, Syria da kuma Turkiya sun fara wani taron tuntuɓa a birnin Astana na ƙasar Kazakhstan a yunkurin daidaita alaƙa tsakanin gwamnatocin ƙasashen Turkiya da kuma Syria. Ƙananan ministocin harkokin wajen ƙasashen huɗu ne ke halartar taron na Astana. Mahalarta taron sun yaba da ƙoƙarin Kazakhstan na karɓar tattaunawar da kuma ƙoƙarin da ake na daidaita alaƙa tsakanin Turkiya da kuma Siriyar. A yarjejeniyar da suka cimma a ranar 10 ga watan Mayu ne a Moscow, ministocin harkokin wajen ƙasashen huɗu suka ƙudiri aniyar share fagen tattaunawar ta neman daidaita alaƙa tsakanin gwamnatin ƙasashen Siriya da kuma Turkiya, bisa la'akari da batutuwan da suka shafi ministocin tsaro da ƙungiyoyin da batun ya shafa na ƙasashen biyu. To labaran duniyar na fitar muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. Ƙasar Senegal ta kafa wani tarihi a wasan tamaula, inda ta lallasa Brazil da ci 4-2 a wasan sada zumunci da suka yi ranar Talata a Lisbon. Nasarar ta Senegal ta ɗau hankali sosai idan aka yi la'akari da Brazil mai riƙe da kofin ƙwallon ƙafa na duniya har guda biyar. Senegal ita ce ke riƙe da kofin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na baya-bayan nan, ko da yake bata haska sosai ba a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da aka yi a bara. Wannan shine kashi na uku da Brazil ta sha hannun wata ƙasa daga nahiyar Afirka, bayan Kamaru da ta ɗauke ta da ci ɗaya mai ban haushi, sai kuma Morocco da ta ɗauke ta da ci 2-1. To har ila yau a fagen wasanni, a ci gaba da fafatawar neman zuwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na 2024, a yanzu haka ƙasashe 15 sun samu nasarar shiga gasar, yayin da 14 aka yi waje da su, sai kuma 16 da ke jira. Ƙasashen da tuni suka ciri tikitan zuwa gasar sun hada da Ivory Coast mai masaukin baki, da Algeria, Tunisia da Senegal da Burkina Faso, akwai kuma Equatorial Guinea da Morocco da Afirka ta Kudu, sai kuma Masar da Zambia da Nigeria da Guinea Bissau da Cape Verde da Mali da kuma Guinea. Yanzu dai ya rage gurabai guda tara na shiga gasar ta 2024 idan Allah ya kai Ivory Coast, bayan fafatawar da aka yi jiya Talata. Ƙasashen Kamaru da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo na daga cikin waɗanda ke zawarcin gasar a yanzu. Haka ma Gabon, Sudan, Mauritania da Ghana da Angola da Afirka ta Tsakiya da Namibia da Burundi da Tanzania da Uganda da Gambia da Congo da Mozambique da kuma Benin. Ƙasashen da tuni mafarkinsu na neman shiga gasar ya kawo ƙarshe sun hada da Botswana, Libya, Madagascar, Lesotho, Sao Tome da Principe, Liberia, Sudan ta Kudu, Niger, Togo, Saliyo, Eswatini, Comoros da Rwanda da Habasha da kuma Malawi. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan a daidai wani lokaci daga nan Radio Hausa VOH.